Yanzu sabuwar jam'iyyar da muka riga muka ɗauko ba ta UPN, Unity People of Nigeria. Jam'iyya ce wadda mu 'yan tsirarin matasa ne muka riga muka ƙirƙire ta, musamman ma mu nan mazauna jihar Kano da waɗanda muke nan ƙasashen waje, domin mu magance matsalar da take fuskantar mu a Najeriya.
Tafe da shi.
Eh to, abin da nake tafe da shi bai wuce halin da mu matasa muke ciki ba a Najeriya, musamman ma yankin Arewa. Halin da muke ciki na fita daga ƙasashenmu da muke zuwa ƙasashen da ba a ganin kimanmu, ba a ganin darajarmu, ba a ganin mutuncinmu. To kusan akan haka ya sa na ce gaskiya ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, dole sai na zo na ƙara wayarwa da 'yan uwana matasa kai domin lallai mu farka daga baccin da muke yi, mu dawo ƙasarmu Najeriya, mu fuskanci matsalar da take gabanmu domin mu magance ta, musamman ma ƙabilancin da ake nuna mana a ƙasashen waje.
Wai ɗan gaskiya taɓa fita wata ƙasar ne ko a'a ya gano abubuwan da suke faruwa da 'yan Najeriya idan sun fita irin wannan ƙasashe fatauci?
Eh, tabbas na taɓa fita. Yanzu ma a yadda nake gaya ma ina wata ƙasar ne ya sa na tako na zo nan ɗin. Kusan matsaltsalin ba wai gaya mun su aka yi ba, ni a karan kaina ya faru da ni. Musamman irin ƙasashen nan da muke shiga na nan yankin Afirka, akwai ƙabilanci sosai da ake nuna mana, musamman ma in aka ce mun fito daga Najeriya.
Wane irin ƙalubale matasa suke fuskanta idan sun shiga wannan a ƙasashe?
Eh to, akwai ƙalubale, akwai su da yawa. Musamman in ka ɗauko ɓangaren abin da ya riga ya shafi ɓangaren aikin yi. Idan mun je duk inda ake zuwa neman aikin yi, in ka ce ga daga ƙasar da ka fito, daga Najeriya ka fito, to mawuyaci ne ka samu wannan aikin yi. Idan kuma har ka riga ka samu wannan aikin, to magana ta fi sabilillahi za ka yi shi ne cikin wulaƙanci, cikin cin mutunci da cikin tsangwama da sauransu.
Ana samun aikin kuma?
Eh, ana samun ayyukan amma kuma mawuyaci ne. Ana samun su da ƙyar.
Ko shi ne dalilin da ya sa da dama daga cikin matasa waɗanda suka fita suka je irin waɗannan ƙasashe idan suka dawo ba sa sha'awar komawa?
Eh, gaskiya ne. Gaskiya duk wanda ka gan shi a wata ƙasar yana aiki ko yana neman kuɗi, gaskiya ba asaran shi ba. Dan yana cikin damuwa ma. Dan da za a auna jininsa ma ana iya samunsa da hawan jini. Saboda baya cikin farin ciki. Za a zage shi, za a zagi iyayensa, za a zagi danginsa, za a zagi 'yan garinsa, za a zagi 'yan ƙasarsa, za a zagi shugabanninsa. Hatta kai ta kawar da malamai da sauransu. Duka muna fuskantar irin wannan ƙalubalen.
Kai a zahiri ka fuskanci irin wannan rayuwa.
Ni a karan kaina na fuskanta.
Shin menene abin faɗa musamman ma ga matasa na nan da suke ta ƙumajin su ma suna so su fita ƙasashen nan, suna so su fita ƙasashen nan?
Eh to, gaskiya shawarar da zan ba wa matasan da suke ƙoƙarin fita, mu kanmu da muka fita so muke mu dawo saboda halin da muke fuskanta a ƙasashen da muke ciki. Shi yasa ba wai mafita ba ce wai ka ce za ka fita ka bar ƙasa, haƙiƙanin gaskiya. Menene yake jawowa ake fita ake barin ƙasa? Rashin samun shugabanni, jagorori na gari. Wannan ne yake sa muke fita muke barin ƙasa. Yau idan muka tsaya mu matasa mu ne ƙashin bayan tafiya na kowata gwamnati. Da haka idan muka tsaya tsayin daka muka fito da shugabanni na gari, hakan zai sa waɗanda suke ƙasashen wajen ma da suke neman kuɗi za su dawo gida Najeriya da sauransu.
Menene mafita ga matasa musamman ma gare ka kai da kake da experience?
Eh to, mafita ga matasa shawara ɗaya ce. Kusan dole sai mun zo mun haɗa kanmu, mun fuskanci matsalar da take gabanmu, musamman na halin da muka tsinci kanmu mu a ciki. In ka duba ɓangaren kidnappers matasa ne, masu haura gidajen mutane matasa ne, masu ɓalle shaguna da masu sace-sace da ƙwace-ƙwacen wayoyi duka matasa ne. Yau babu wani tsayayyen shugaba a ƙasanmu da ya tsaya tsayin daka domin ya ga ya magance irin matsaltsalun da mu muke fuskanta matasa. Ga rashin aikin yi. Da haka abin da nake ganin yau za mu taimaki kanmu, mu taimaki masu tasowa abu ɗaya ne. Mu zo mu ma mu kafa jam'iyyar mu yadda sauran shugabannin suke kafa jam'iyyarsu. In ka ɗauko jam'iyyar ANPP, za ka ga su ne isu isu ne dattijawa suke da jam'iyya. In ka ɗauko jam'iyyar PDP ma za ka gani.
Ita kanta sabuwar jam'iyyar nan ta haɗaka ta ADC, in ka ɗauko za ka ga isu isu ne suke mulkin nan. Tun da aka fara dimokuraɗiyya shekara 20 da ta gabata zuwa yanzu, har yanzu babu wani ci gaba ƙwaƙƙwara da za a ce yau gashi yau ɗan Najeriya, musamman ma matashi, yana ciki yana samun wannan ci gaban, babu shi.
Kana maganar ɗauko jam'iyya ga matasa, shin kana gani wannan zai iya zama mafita bayan da duk sanda matasan suka ɗauko jam'iyya za ga an zo an yi kaka gida an karɓa jam'iyyar, kaga shugabannin jam'iyyar suna tare da waɗannan dattijan masu gudanar da mulki?
To ai ya danganta da ita kanta jam'iyyar, su wane ne suka ɗauko. Yau idan ka riga ka ɗauko abu mai kyau ka ce za ka yi shi, dole kana da buƙatar ka samu wanda za su taimaka ma, musamman ma in ka samu nagartattu. Ba komai ne yake jawowa yau idan matasa sun fito da jam'iyyarsu, su dattawan ko su shugabannin suke karɓewa saboda kwaɗayin abin duniya da kuma ƙin sa kishin gyara a cikin zukatanmu.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Eh to, saƙona na ƙarshe bai wuce ita kanta yanzu sabuwar jam'iyyar da muka riga muka ɗauko ba ta UPN, Unity People of Nigeria. Jam'iyya ce wadda mu 'yan tsirarin matasa ne muka riga muka ƙirƙire ta, musamman ma mu nan mazauna jihar Kano da waɗanda muke nan ƙasashen waje, domin mu magance matsalar da take fuskantar mu a Najeriya. A yanzu roƙon da nake da shi zuwa ga 'yan uwana matasa, ko saƙon da nake da shi kan su zo su haɗe kai, shiga jam'iyya kaza da kaza da kaza duk ba ita bace. Mu zo mu haɗu kai da kai domin mu taimaki kanmu, mu taimaki 'yan uwanmu masu tasowa.